A yayin da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya yi umarnin a sake shirya sabon zaɓen ƙananan hukumomi biyo bayan hukuncin kotun koli na rushe na baya. Masana da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati sun ce ba haka aka so ba, wai kanin miji ya fi miji kyawu.
Tunda a jihar Rivers ɗin nan kotu ta ba da umarnin cewa kada a gudanar da wannan zaɓen. Gwamnan jihar Rivers ɗin ya yi kunnen uwar shegu ya je ya gudanar da wannan zaɓen.
Rikicin majalisar dokokin jihar Legas ya ɗauki sabon salo da zuwa ƙarshen magaryar cikewa, inda shugabar majalisar Mojisola Meranda ta amince da sauka daga kujerar sifika tare da saba layar rantsuwa a matsayin mai taimakawa Mudashir Obasa da ya yi wa majalisar kome.
Ita wannan mata Meranda aka tilasta mata, domin tilasta mata aka yi domin ta sauka cikin gaggawa, wanda kuma hakan aka yi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga dimokuraɗiyyar wannan ƙasa, kuma kowa ya san dama shi a tarihin shugaba Bola Tinubu dimokuraɗiyyar ba damunsa ta ba.
Ai zancen shugaban ƙasa ma a cikin wannan lamari sai dai kawai ya ba su shawara, amma babu zancen ma shugaban ƙasa ma a cikinta.
Har yanzu mutanen shiyar Jigawa ta arewa maso yamma suna ci gaba da kokawa kan rashin samun sakamakon da suke fata a kujerar wakilcin yankin a majalisar dattijai, inda suke cewa sankara dawo-dawo saboda gajiya da walin Kazaure.
Musamman mu 'yan Kazaure ba ma tare da kai, don haka nake mika ƙoƙon barata ga Sankara dawo-dawo.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a ƙarshen makon jiya ne dai kotun kolin Najeriya ta yi hukunci game da zaɓen ƙananan hukumomin jihar Rivers, wanda takaddamar ta zo ƙarshe da rushe zaɓen ƙananan hukumomin da aka daɗe ana muhawara a kansa da kuma batun shugabancin majalisar dokokin jihar zuwa kan batun dambarwa akan zuwan kuɗaɗen ƙananan hukumomi daga akushin tarayya, sai ko batun gabatar da kasafin kuɗi a gaban shugabancin majalisar da shi ma tuni ya zama rusashe. Waɗannan hukunce-hukunce su ne silar dawo da hannun agogo baya ga gwamna Sim Fubara, kuma a yaren siyasa wasu ke cewa ministan Abuja Nyesom Wike ya ba shi ruwa, hasali ma ya nuna masa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, wai bambancin kwarewa kenan a yaƙin sunkuru irin na siyasa, a yayin da shi kuma gwamna Fubara ɗin ke cewa ko a jikinsa wai anya ku shiga kausa. Dalilin ma kenan da tuni ya bayar da umarnin a sake yin sabon shiri domin gudanar da sabon zaɓen ƙananan hukumomi, tun da dai kotun kolin ta ce na baya bai cika ka'idojin da dokar ƙasa ta tanada ba. Wannan ta sa cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC ta magantu, inda shugabanta Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ke cewa ba haka aka so ba, kuma ya kyautu jihar Rivers ɗin da sauran jihohi su ɗauki darasi game da matsalolin baya domin kaucewa sake zara hannu a ramin maciji, tunda dai dukiyar al'umma ake yin barna ba kan gado.
Dama muna da masaniya cewa umarnin gudanar da zaɓen kotun koli ce ta bayar da shi, kuma dama gwamnatin tarayya ce a madadin ƙananan hukumomi 774 ta je gaban kotun koli ta buƙaci buƙatu guda uku. Na ɗaya, daga yanzu a ba wa gwamnatin tarayya dama ta riƙa tura kowace ƙaramar hukuma kuɗaɗenta kai tsaye duk wata. Kotun ƙoli ta ce na amsa wannan buƙata. Na biyu, gwamnatin tarayya ta nemi cewa daga yanzu duk ƙaramar hukumar da ba ta da zaɓaɓɓun shugabanni haramun ne a tura mata kuɗi. Kotun ƙoli ta ce na amsa wannan buƙata. Buƙata ta uku shine a haramta wa gwamnoni cire zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. Shi ma wannan buƙata ta uku kotun ƙoli ta ce na amsa musu wannan buƙata. Kuma dama in ka kalla a matakin cibiyarmu ta FIDAC a shirye-shirye da Muka yi ta yi da kai a baya, mun faɗi cewa har abada matuƙar ƙananan hukumomin nan nasu ba a tabbatar musu da cin gashin kan da suke nema guda uku ba. Na ɗaya, akwai abin da ake ce political autonomy, ma'ana a ba su dama wajen zaɓar shugabannin da ya kamata kowace ƙaramar hukuma a Najeriya ta zaɓa, ba tare da an yi musu katsalandan ba, ba tare da an yi barazana ga masu yin zaɓe ba, ba tare da an tursasa mutane sun zaɓi wanda ba sa son su zaɓa ba. Wannan shine political autonomy. Abu na biyu, sai abin da ake cewa administrative autonomy, ma'ana a ba wa kowace ƙaramar hukuma cin gashin kanta 100% wajen gudanar da abin da ya shafi shugabanci. Ya zamanto su suke da damar zama su fito da tanaje-tanajen dokoki da suka dace da wannan al'ummata, su suke da damar su ɗauki ma'aikata, idan ma'aikatan sun yi laifi a hukunta su, da abubuwa masu kama da haka. Sai abin da ake cewa fiscal autonomy, ma'ana a ba su cin gashin kai wajen tasrifi da dukiyarsu da take zuwa daga lalitar ita gwamnatin tarayya, wadda in ka kalla wannan autonomy ɗin ya haɗa da cewa daga yanzu wannan al'adar da gwamnoni suke da ita a Najeriya, cewa duk ƙaramar hukuma in ta tashi za ta yi kasafin kuɗi, kawai za ka ga daga ma'aikatar da ke kula da ƙananan hukumomi sai a aiko wa shugaban ƙaramar hukuma da zungureriyar takarda a faɗa maka a kasafin kuɗinka ka sa miliyan kaza kuɗin alimin, ka sa miliyan kaza kuɗin aiki na kaza na haɗaka, da abubuwa masu kama da haka. To waɗannan abubuwan guda ukun su ne abin da yake ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya. Kuma a shirye-shirye da muka yi da kai a baya, na faɗi cewa taƙaddamar dai ta samo asali ne daga sashe na 162(6) cikin baka, wanda wannan sashen na kundin tsarin mulkin Najeriya shine ya yi tanajin samar da asusun haɗaka tsakanin kowace jiha da ƙananan hukumomin ta yadda in kuɗin ya shigo a kowane wata, sai ke wannan a jihar ki ware kasan ƙananan hukumomi ki raba musu. Amma mun sha faɗa, saboda son rai na gwamnoni a Najeriya, in suka zo sai su fake da sashe na 162(6) cikin baka, amma sai su yi watsi kuma da sashe na 162(7) cikin baka. Ai kaga shi bakwai cikin baka ɗin cewa yi wajibi ne a kowane watan duniya kowace jiha a Najeriya ta ɗauki kaso 10 na kuɗaɗen da ta tara na cikin gida, abin da ake cewa IGR, sai ta ɗora a kan wancan kasan da aka ba ƙananan hukumominta, sai ta raba musu. Abin da nake son na ce a taƙaice, hikimar da ta sa aka samar da asusun haɗaka, maimakon a kowane wata ku ɗauki kuɗaɗen a tsitsinke ku ba su, wannan asusun haɗaka ɗin kuɗaɗen su zai zo daga lalitar gwamnatin tarayya sai ya shiga wajen ku, kuma ku ɗauki kaso 10 nan na abin da kuka tara daga cikin gida, sai ku ɗora akan wancan kasan, sai ku raba musu. Amma kaga in ka kalla gabaki ɗaya jihohi a Najeriya ba sa biyayya ga wannan sashen. So idan ka kalla, in mun kalli wannan abin da ya faru a jihar Rivers, to kaga na farko sai mu ce zai zama izina ga gabaki ɗaya jihohi da ake da su a Najeriya, cewa su riƙa biyayya ga umarnin kotu. Tunda a jihar Rivers ɗin nan kotu ta ba da umarnin cewa kada a gudanar da wannan zaɓen. Gwamnan jihar Rivers ɗin ya yi kunnen uwar shegu, ya je ya gudanar da wannan zaɓen. Kuma kaga kamata ya yi duk wani gwamna a Najeriya da ya ƙi biyayya ga umarnin kotu ya je ya gudanar da zaɓe, aka yi asarar dukiya. Domin yanzu ka kalli wannan jihar Rivers ɗin, ka lissafa nawa ne adadin kuɗaɗen da aka kashe a wannan zaɓen da ya yi na ƙananan hukumomi. Kaga yanzu wannan dukiya ta tafi a banza. Kaga kamata ya yi nan gaba a yi tanajin doka, Dukkanin gwamnan da kotu ta ba da umarni ta ce kada a yi zaɓen nan, ka je ka yi, to ka sani da zarar wannan rigar kariya ta immunity da take wuyanka, da zarar ka sauka daga gwamna, to wajibi a gurfanar da kai a gaban kotu, kuma adadin waɗannan kuɗaɗen da aka kashe wajibi ne ka ɗauki alhakin biyan al'umma waɗannan kuɗaɗen. Domin idan ka kalla gwamnoni, tun da yanzu an ce a ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu, za su riƙa watsi da umarnin kotu su je su yi zaɓen. In ma kotu ta rushe, to kaga shi kenan sun ɗiba abin da suka ɗiba daga lalitar al'umma, kuma ruwa ta sha.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Wannan lamari kuwa na zuwa ne a gabar da, kamar yadda aka sani, rikicin majalisar dokokin jihar Legas ya kawo madakata, inda a yau Mojisola Meranda, bayan jagorantar zaman majalisar cikin yanayi na alhini, ta sanar da saukarta daga wannan mukami na kujerar sifika. Lamarin da ake gani a matsayin motsi mafi tasiri da ya kawo ƙarshen wannan rigima da ta so jefa jihar Legas ɗin a kusufi irin na siyasa. Kalaman da wakilan majalisar dokokin Legas ɗin suka yi lokacin wannan zama ya tabbatar da nagartar jagoranci na ita Mrs. Meranda.
Madam Speaker, I think you've made history as the first speaker of this Lagos State House of Assembly.
Honorable Seyi Lawan ya ce, mai girma sifika, ina ganin cewa kin kafa tarihi na kasancewa mace ta farko wadda ta jagoranci wannan majalisa tamu. Mai girma sifika, ɗan ƙaramin lokacin da kika shafe wajen jagorantar mu, kin nuna zaƙaƙwaranci da shugabancin ƙwarai, domin kin nuna ke ta kowa ce. Dukkaninmu kin ba mu kulawar da ta dace a matsayin shugaba. Na gode miki kuma ina taya ki murna, sannan ina miki fatan alheri a duk inda zaki samu kanki a nan gaba. Kaddara ta gwada cewa za ki samu matsayi mai girma a nan gaba, kuma kamar yadda kika yi imani da kaddara, ba za ki taɓe ba. Wannan ba shine na farko ba, kuma ba zai taɓa zama na ƙarshe ba. Ina addu'a a gabar da kike sauka daga wannan matsayi, Allah ya duba lamarinki.
Thank you, Madam Speaker.
Honorable Seyi Lawan kenan, guda cikin wakilan majalisar dokokin jihar Legas. Tuni dai Meranda ta saba layar rantsuwa a matsayin mataimakiyar shugaban majalisar dokokin jihar ta Legas bayan dawowar Honorable Mudashiru Obasa kan kujerar shugabancin wannan majalisa.
I will, in the performance of my official duties, show and expose corruption in any of the spaces.
Wannan yanayi dai ya zo da sammatsi da bazata a wajen wasu 'yan siyasar, domin wasu daga cikin wakilan ma irin su Honorable Desmond Elliot kasa magana suka yi, kurum sai hawaye ne ke zuba a fuskokinsu. Kuka ne da yake bayar da fassara kala biyu a hasashen masana kimiyyar siyasa, ko dai ta yin bankwana da Mrs. Meranda da suka bayar da shaidar cewa nagartacciya ce a fannin shugabanci, cikin salon maganar ɗan Hausa kenan da yakan ce ba rabo da gwani ba, ko kuma dai kuka ne mai cike da nadama da alhini gami da takaici kan yadda ake zargin an yi wa demokuraɗiyya yankan kunkurin bala. A wajen mabiya jam'iyyar PDP ma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine kanwa uwar gami akan wannan rikici da ya auku a majalisar dokokin jihar ta Lagos, wadda har ma a makon jiya jagoran 'yan hamayya a Najeriya Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ja hankalinsa da ya mayar da hankali ga mulkin ƙasa, ba ƙoƙarin kassara demokuraɗiyya a jihar ta Lagos ba. Shin ko menene laifin shugaban ƙasa a wannan lamari? Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa mataimaki ne na musamman ga Atiku Abubakar kan harkokin yada labarai, ya ce ayuwawa ba mahaukaci ba ne.
Tabbas cewa da hannunsa a ciki na al'amuran abubuwan da suke faruwa. Ka gani, su dai 'yan majalisun nan guda 25 sun tsaya sun ga cewa ya dace su canja shugabanci wanda demokradiyya ta ba su dama. Sun canza shugabanci, shugabanci kuma watakila bai yi wa shi ɓangaren shugaban kasa ba wanda muke zargi, kuma ya zo har ta kai ga halin da ake ciki a yanzu. Shi wanda wato suka tsige ya yi mai yiwuwar dawo da kansa. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ko babban koma baya ne ga demokradiyya, domin demokradiyya kan al'umma take. Al'umma su ne demokradiyya. Wannan kuma abu da suka yi, sun yi ne a matsayinsu na wakilan al'umma. Magana ta gaskiya, halin da ƙasar nan take ciki a yanzu, za a ga cewa ba iya ma jihar Legas ba, akwai sauran jihohi da suke fuskantar ƙalubale na wato yin abubuwa da suke gani cewa shine wanda al'umma suka ba su dama a matsayin Cin gashin kan demokuraɗiyya, amma suna samun wato tuntuɓe a wannan ɓangare, musamman idan ga jihar Rivers tana fuskantar irin wannan ƙalubale, wanda kuma har yanzu babu wani mataki, babu wani wato yunkuri na gani ko kuma na faɗa ko kuma wanda gashi na a bayyane daga ɓangaren shi shugaban ƙasa akan wannan abu. Muna Allah wadai da wannan yanayi, musamman wannan na jihar Lagos da kuma dawo da shi wancan wato dan majalisa da aka cire kenan, Obasa, wanda ita wannan mata Meranda aka tilasta mata, domin tilasta mata aka yi domin ta yi wato resigning ko kuma ta sauka cikin gaggawa, wanda kuma hakan aka yi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga demokradiyyar wannan kasa, kuma kowa ya san dama shi a tarihin shugaba Bola Tinubu demokradiyyar ba damunsa ta ba, ihu ne kawai. Domin in har demokradiyyar ta dame shi, ya kamata ya tsaya da kafarsa ya ga cewa a wannan yanayi da ake ciki an ba wa al'umma da wakilan al'umma dama sun yi aikinsu kamar yadda ya dace. Abun kunya ne a ce kana shugaban kasa a wannan lokaci ka fuskanci abubuwan da ya addabi al'umma, rashin aikin yi, talauci da taɓarɓarewar tattalin arzikin wannan ƙasa, amma shi shugaba Bola Tinubu tunaninsa a jihar Legas yake har yanzu na ganin yadda zai ci gaba da juya ta yadda ya ga dama. Wannan ba ƙaramin abu bane, kuma ƙwarai da gaske muna kiransa, muna zabarar da shi tun kafin ruwa ya ci masa, don kusan ma ya ci masa, ya tabbata cewa ya tsaya ya yi abin da ya dace domin wato kawo sauyi da sauƙaƙa al'ummar wannan ƙasa.
Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Wazirin Adamawa kan harkokin yaɗa labarai. To amma a wajen 'yan siyasar Legas ɗin irin su Honorable Sani Bichi, wanda shine mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar kansilolin Afafa ta jihar Legas, ya ce siyasar Legas fa ta sha bamban da ta sauran wurare, kuma mafi girman darasin da ke cikin wannan rigima shine Legas akwai biyayya da ganin girman na gaba. A don haka a daina ratayawa shugaban ƙasa jakar tsaba.
Kamar yadda na gaya maka, waɗannan manyan idan suka ce ka yi, to kawai ka haƙuri ka yi, ka bari ka haƙuri ka bari. Idan kuma ka ce ba za ka ba, shine dama na gaya maka mutum zai gani a ƙwaryar tuwansa. To ita kanta kaga da aka zauna kaga ɗin ta haƙura, magoya bayan ta ɗin sun haƙura. To kana kuma ku na baya wanda in kuka ce za ku yi abin da ya haura tunaninku ko kuma kuna ganin kafaɗar ku ta zo, to ga abin da na sama ya faru gare shi. Kaga kamar yadda ake a sakandare ne, za ga senior zai discipline ɗin junior. To haka dama irin rayuwar take a nan. Dole ne za ka yi haƙuri ka tabbatar da cewa akwai na gaba da kai. Kana kuma waɗannan GAC ɗin, haƙiƙanin gaskiya su suna da kamanta adalci, don kowa san su da cewar kowanne sai an tabbatar da mutum dattijo ne, za a ga cewa sun sa shi a cikin wannan GAC ɗin, kuma duk kowanne is capable da aikin da yake ya zama dattijo akan wannan group ɗin da suka saka shi. To kaga dole ne ka tabbatar da dole akwai na gaba da kai, kuma zai tsawatar maka kuma ka ji.
Amma Honorable, a gefe guda baka ganin wannan kamar karan tsaye ne ga demokaradiyya, ganin cewar ana zargin shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin katsalandan a siyasar jihar Lagos din?
Ai zancen shugaban ƙasa ma a cikin wannan lamari sai dai kawai ya ba su shawara. Wanda mu a nan siyasar jihar Lagos dole akwai wani abu wanda waɗansu ba su da shi. Dole ne akwai doka da ta ce dole ka bi shugabanni, kai da'a ga shugabanni. Wannan dokar da ta ce kai da'a ga shugabanni, kuma ko me za ka zartar sai ka sanar da su waɗannan shugabannin. To ita ce aka karya fa, su 'yan majalisun suka karya wannan da'a ga shugabannin da wannan da nake gaya maka na GAC din, wanda ya dace a gaya musu to mu za fa mi kaza saboda wane ga laifin da ya aikata mana. In sun ce ku je ku yi, shikenan. Kana kuma kamar yadda a da shugabannin arewacin Najeriya ake tsoronsa a Najeriya gaba ɗaya, in suka ce kaza to duk Najeriya ta rikice. To haka kuma su ma yanzu a nan Legas dole ne waɗannan shugabannin ɗin kai musu da'a. To wannan rashin a bibiyar su da ba a yi ba, aka yi karan tsaye da wannan abun, to su ma su ne suka tuno cewar to ai kuma nan ma kuma an yi karan tsaye akan wannan abun, amma babu zancen ma shugaban ƙasa ma a cikinta.
Honorable Sani Bichi kenan, mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar kansilolin karamar hukumar Afafa da ke jihar Legas. Ikwa ikon Allah.
Da wannan ne kuma za mu dawo siyasar Arewa, musamman ma dai jihar Kano, ko da dai kafin kanan bari mu fara leƙawa yankin Jigawa shiyar Arewa maso yamma, wadda Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure ke wakilta a Majalisar Dattijan Najeriya. Idan ba a manta ba, tun a makonnin baya ne dai wasu daga cikin 'yan siyasar yankin suka fara fitowa da gajiyawar wakilin nasu da kuma rashin sauke amanar wakilci da yake yi. Har ma a yayin wani taro suka yi masa ihun ba ma yi, lamarin da ya zama masomi na fara kaɗawar guguwar sauyi. A wannan karo ma mun ji Hajiya Hauwa Yusuf tana aikewa da sako ga Wali duk da kasancewarsa ɗan mazaɓarta ta Kazaure.
Mu 'yan Kazaure ba ma tare da kai, mu 'yan Jigawa Northwest ba ma tare da kai, musamman mu 'yan Kazaure, saboda baka san su waye masoyanka ba, dama Badar ne ya kakabo mana kai. To a matsayin mu na cikakkun 'yan jam'iyyar APC masu biyayya wanda muka san darajar shugabanni domin jam'iyyar mu ta kai ga cin nasara, ta kai ga gaci, kuma mun gode wa Allah jam'iyyar mu ta yi abin da muke so, ta kai ga gaci, Allah ya ba mu nasara. Amma Sanata Wali, me ya kamata ka duba 'yan jam'iyya, ba ta mu kake ba, ta wasu tsirarin mutane kake yi. Duk masu magoya bayan ma da suke shiga midiya su yi maka abu yanzu duk sun yi shiru, sun yi shiru, sun kasa motsawa. Su Bello Gada duk suna ina? To don haka ina mai gaya maka, musamman mu 'yan Kazaure ba ma tare da kai. Don haka nake mika kokon barata ga Sankara, dawo dawo. Sankara ka dawo, ba dan mu ba, dan jam'iyyar APC ta daɗa ci gaba, saboda kai ka san su waye 'yan APC, kai ka san me kake wa 'yan APC, har muka ji muna ƙaunar ka dawo. Mai girma gwamna, a duba mu, a duba kokon baran nan tamu. Mai girma, ba dan mu ba, ba dan halin mu ba, a da mana da Sankara, saboda gabaki ɗaya Wali bai san masoyansa a siyasa ba, kuma baya son ci gaban jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, Wali na jikinsa ma bai musu ba, ballantana cikakkun 'yan jam'iyya. Mai girma gwamna, don Allah ba don mu ba, a dawo mana da Sankara. Sankara dawo dawo, a duba kokon baranmu. Mai girma gwamna, Wali ba ɗan siyasa ba ne, bai san me siyasa. Mutumin da sai ya yi wata 3 a ritaya sannan aka ɗauko kujerar sanata aka bashi. Mai girma gwamna, a duba kokon baran nan tamu, a dawo mana da Sankara. Sankara dawo dawo.
Hajiya Hauwa Yusuf kenan a yankin Jigawa ta Arewa maso yamma. Idan muka dawo Kano kuma, yayin da su suke kokawa da nasu wakilin, su kuwa mabiya jam'iyyar ta APC a Kano irin su Hajiya Binta Sayyadi, leƙowa suka yi suna yaba wa jagororinsu, musamman ma dai shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bayan samun tabbacin ci gaba da riƙe kujerar shugabancin jam'iyya.
Muna gode wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a bisa sahalewa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, da ya sahale mishi ya maimaita, ko kuma in ce ya zarce har zuwa 2026. Wannan ya nuna jajircewa na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin gudunmuwar da yake ba jam'iyyar APC da zaɓuɓɓuka da ya cicciyo mana a jihohi da dama, da kuma jihohin da ba na APC ba ne yanzu suka zama na APC. Wannan ya nuna cewa ya san abin da yake yi, kuma ya nuna shi ɗan siyasa ne gidi. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa ya sahale mishi ya ci gaba da yin mulki, wannan ya yi daidai. Kuma Garba Kore, kaga duk ƙoƙarin da kake yi, gashi nan ana samun nasara, da kuma duk 'yan jam'iyyar mu ta APC da suke ba da gudunmuwa a kafafen yaɗa labarai wurare daban-daban, duk kowa muna mishi godiya da kuma fatan alheri. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa muna da rabo a cikin tsarin.
Hajiya Binta Sayyadi kenan, 'yar jam'iyyar APC a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.